Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Alhamis, 15 ga watan Almuharram shekarar 1447, daidai da 10 ga watan Yulin shekarar 2025. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, Peter Obi, ya ziyarci iyalan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata da ke jihar Kano domin yi musu ta'aziyya. Peter Obi ya ƙara da cewa Alhaji Aminu Ɗantata ya kasance mutum mai taimako da ya zama silar samun nasarar tallafawa al'umma da dama. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban hukumar kula da filayen jirgin sama na Najeriya (FAAN). Naɗin nashi na zuwa ne bayan yin murabus da ya yi daga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, inda aka maye gurbinsa da Ali Bukar Dalori na matsayin shugaban jam'iyyar na riƙo. Tsohon jigo a jam'iyyar LP, Kenita Okonkwo, ya bayyana cewa matuƙar jam'iyyar ADC tana son samun nasarar kifar da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekarar 2027, ya zama wajibi ta tsayar da ɗan yankin Arewa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Kenita ya bayyana haka ne a wata hira da Channels TV, ya ce matuƙar jam'iyyar ta tsayar da ɗan yankin kudu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, babu shakka Tinubu zai sake lashe zaɓen shekarar 2027. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Katsina ta tabbatar da wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai garuruwan Ƙadiso, Barau Dama da kuma Sabon Layi a cikin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, ya aikewa da Matashiya TV a jiya Laraba. Ya ce jami'an sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 30 yayin da wasu suka jikkata. Jami'an 'yan sanda a Najeriya sun bayyana cewa sun shirya ajiye makamansu a zanga-zangar da suka shirya gudanarwa na rashin biyan su albashi mai kyau ranar 21 ga watan Yuli da muke ciki. Omoyele Sowore, ma'aikacin kare haƙƙin ɗan adam ne ya bayyana haka a jiya Laraba. Ya ce 'yan sandan da abin ya shafa albashin nasu ba shi da maraba da albashin wanda ba su da aikin yi. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Saudat Abubakar Yusuf, nake cewa mu wuni lafiya.